Three. One, two, three, action.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Duk wanda ya ga waɗannan 'yan wasa dai da shi Mamman Bashar Ɗan Liti da kuma alƙalan wasa ya san gobe take final, wanda yanzu gashi zamu aka tattauna da waɗannan 'yan wasa biyu, Alasan Garkon Bagon 'yan sanda ɓangaren Jamus da kuma shi Dogon Dogo ɓangaren Gurada, wanda su da za su fafata a gobe Ladi, wanda ya daidai da 23 ga wannan wata da muke ciki. Ga kuma Mamman Bashar Ɗan shi ma zai karɓi tambayoyi daga manema labarai game da wannan wasa da za a fara, za a yi gobe na final, wato ƙarshe, wasan ƙarshe kenan. Akwai abokan aiki irin su Musubahu mai tashar Musubahu wato Kano, da kuma injiniya, da kuma Nura sakatare mai Nigerian Culture, da Yusuf Bigi da D Malam, da kuma abokin aikin, da kuma ni Aliyu Muhammad. Duka da su da mu za a tattauna a wannan shiri. A Mamman Bashir Alfi, barkanku da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ga shi gobe final wanda za a fafata wasan ƙarshe tsakanin Dogon Dogo na wato mai girma mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Gobe ne wasan ƙarshe. Wannan shiri aka yi wannan wasa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wasa da aka shirya shi 2020 2026, 23 ga watan August za a yi wannan final din na mai girma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Kuma wannan gagarumin wasa ya ɗauki hankalin duniya da mutane suna ganin cewa yaushe za a dawo da a yi final ɗin nan. To, rana ba ta ƙarya, yanzu ta zo. Gani ga Alasan Garko Bagon 'yan sanda a hannun dama na, a hannun hagu kuma ga Dogon Dogo na Mai Takwasara. Kuma ga su Mai Takwasara sun to neman sarauta, kowa ya zo ɗauki neman sarauta. Abin da sa muka tattara wannan taro, wannan abin da muka zo muka shirya interview da zamu yi da su, muna so mu musu gargaɗi da cewa wannan wasa ya ɗauku a idan duniya, kuma idan duniya ta sa ido tana kallon wannan wasa. Abin da muka gargaɗin da zamu musu ne, ba ma san abin da zai haifar da matsala a tsakiyar fili. Dole ne mutum sai ya ansa mana cewa zai ɗauki dangana. Duk abin da ya faru, idan rabon shi ne zai samu, zai samu. Idan ba rabon shi ba ne. Kuma ga rafali guda biyu a gefe, kuma su ma su ji gargaɗin abin da mutane al'ummar ƙasa da wanda suke ƙasashen waje suka yi. Za ka sun muku tambayoyi, to muna fatan cewa za mu ansa tambayoyin nan, cewa dai ga Alasan, ga Dogon Dogo, ranar 23 ga wata, idan Allah ya damu, ranar Lahadin nan za a fafata wannan damba inda za a naɗa sarkin dambe mai daraja ta ɗaya wanda aka daɗe ba a yi ba, saboda mutane manyan jami'an gwamnati da manya-manyan mutane sun za su halarci wannan wasan. Kuma wasan nan kowa ya sani cewa wasa ne na matasa wanda kowa bai taɓa yin sarauta ba, kuma kowa ne ma yake yi. Sannan alherin da muke fatan cewa Allah ya sa su samu alheri fiye da yadda baka tsammani. Kuma muna son a taƙaice, bayan wannan wasan da za a yi, muna so mu gudanar masa da wani babban gagarumin biki da dambe da za a yi na competition na sarkin dambe da ɗan galadima. Kuma muna son Allah ya da mu kai wasan nan garin Abuja, inda za mu yi kwana 3 za a yi competition, kofi nasu suna zaune suna kallo, kowa da lawaninsa. Abinda aka samu za a yi ƙoƙarin a ƙara musu ko ma miliyan 2 ne ko miliyan 1 su ƙara don su je su riƙe rayuwarsu, kuma su taimaki 'yan uwansu da iyalinsu da 'ya'yansu.
Menene dokokin wannan wasa da farko kafin a fara hura wannan wasa?
To, doka wannan wasa dai ita ce dai na tabbatar da cewa za a yi minti 3 hutu minti 1, minti 3 hutu minti 1, za a yi turmi shida. Amma ni na ganin cewa ba da wuya ma a ce an je wannan minti 3 minti 4 a dawo har a ci bata faɗi ba. To, duka cikin su ba wani wanda zai tsaya ya dan ba a je hutu a dawo, a sake zuwa hutu a dawo, har a yi turmi shida ana dambe. Ni na san da wuya. Idan kuma bata kare ba, a nan wurin za a ci gaba da zuwa ne ana dawowa, ana zuwa ana dawowa, sai wani ya wade.
Mamman Bashir Ɗanliti, da yawa an yi final final a gidajen dambe a zuwa stadium. Yau ga wannan final, zamu ce isan kutun ita ce ta biyu wacce za a buga ta a stadium na damben sarauta. Ko me Mamman Bashir zai cewa jama'a da wannan?
To, na farko ne kaga final da aka yi, an yi final da yawa wanda damben sarauta ba taɓa buga shi a nan ba, sai dai damben gwamna. To, abin da ya kawo hankalinmu, wannan damben sarauta ya fita daban da sauran damben sarauta, saboda kowane yaro ne duka cikin su ba wani wanda yaro ne mai jama'a, kuma yaro ne wanda ake alfahari da shi a ɓangaren su. Wannan club din Gurmada ana alfahari da Dogon Dogo, club din Jamus ana alfahari da Alhassan. To, kama wasan din ya ɗauki idan duniya, mun ga cewa wancan filin ba zai iya ɗaukar mutanen da za su zo ba. Don muna son a ce an yi abu a walwala inda za a daɗin sarkin nan ba hankali, a samu abin da ake so, su ma a samu alheri da duniya wata sai labari. Shi ne ya jawo muka sawo wannan wasan ya koma stadium don a samu fili ingantacce yadda kowa zai samu shiga, cewa a yi abin nan taron nan lafiya, a ƙare lafiya, kuma kowa idansa ya tsatsefa idansa ya kalli wasa da kyau.
To, za mu so mu ji kyaututtukan da na ɗaya zai samu da na biyu da na uku a cikin wannan wasa.
To, na farko dai abin da sa muka ɗaga abin yau kamar cewa na ɗaya yana da kuɗi naira miliyan 2 da mota da takobi da rawani da komai da komai. To kuma na ɗan Galadima yana da kuɗi miliyan 1.5 da kyaututtuka. Kuma Alhaji Kabiru daga zo shi ma ya ba da buhun shinkafa guda biyu ga sarki, ɗaya ga ɗan Galadima. To mu saki kyaututtukan nasu zo daga baya ba wanda za su zo musu daga baya. To kyaututtuka dai ga sanan dai sai abin da Allah ya yi. Amma abin da suke ake dubawa, menene muhimmancin sarautar? Sarauta ake dubawa, ba wannan abubuwan. Alherin Allah da Allah zai kawo alherin masu hannu da shuni, masu ƙaunar wannan wasa za su kawo tallafin su a cikin wannan harkar ta wasa.
Yawanci wannan tattaunawa ba a saba ganin an tattauna tare da alƙalan wasa ba. Wannan lokaci mun ga tare da alƙalan wasa ake wannan tattaunawa. Kusan da yawa idan ka kalli wasannin da ake manya-manya, wasu ana ɗora alhaki in an samu matsala alhaki akan alƙalan wasa. Su alƙalan wasa wani irin horarwa kuke musu saboda ka a samu irin wannan matsala?
To, na farko dai abin da za mu faɗa cewa shekarar bana alƙalan wasa sun taka rawar gani mai kyau, saboda su da kansu kwamitin su suka ba da wani assignment da kansu suka ce a'a, ya kamata a daina amfani da rafali guda ɗaya kamar yadda ake a ƙwallon ƙafa ana amfani da lineman. To kuma rafali da ƙasa ba mamaki wani abu zai ɗauki masa hankali ko kuma irin jefe-jefen su na yan dambe da sauran wani dogon dogo ayo nashi salasa su yi nasu wannan na sataral ba zai gani ba. To idan ta kulle masa, za ga sun daga tuta sun zo sun yi shawara tsakanin su, na bidiyo ne a je bidiyo, za su je a duba, za a je a duba.
Mamman Bashir Aliti, kafin mu je ga wannan 'yan wasa, kusan za mu iya cewa wannan dambe kamar yadda Musawa ya faɗa shine karo na biyu na yi a wato a nan stadium. Wani irin matakai kuka ɗauka musamman tunda babban wasa ne, musamman abin da ya shafi tsaro?
Eh, to gaskiya matakan tsaro sai wanda ya zo ya gani. Su bi sabilillahi tsaro ko ta ina ina duk wani jami'in tsaro yana gurin nan. Kwamandan NDLEA an kai mishi, Commissioner police an kai mishi, area kuma an kai musu, komanda na yan vigilante an kai musu, duk wani komanda na civil defense an kai musu. Duka wani jami'in tsaro da yake nan jihar Kano wanda zai ba da gudunmuwa an kai masa takarda, kuma sun yi ashuwa da cewa za a yi lafiya, za a yi lafiya. Saboda mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shi ma da kansa zai halarci wannan final din da za a yi. To kaga ko inda mai martaba sarki zai zo da hakimai za su zo, dole ne a kawo kai ko ya dogare ma sun ishe ka. Idan kai wasan ko ɗan jarida da kai ka sha bulala.
To, mai girma ciyaman, in wannan wasa aka buga aka buga aka yi tiraman duk da za a yi ba a samu kisa ba, ya za a yi kenan?
Ai wannan wasan ina ganin cewa ai dole ne ma ta faɗi, saboda a yi minti uku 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 har so shida ba ta faɗi ba. To dai ina ganin dai ba dai dan ban dogo alasa da dogon dogo ba. Ko malamai sun ce kar a tashi, da kusa kusa sun ce kar a tashi, to dole sai wani ya faɗo. Dan ba wanda zai sai ya je yana wannan mintuna, yana wannan mintuna ba ta faɗi ba. Sai dai kawai abin da Allah ya yi zai yi. Ba irin wannan damban ba ne wanda za a ce an je hutu a sake dawowa. Kuma idan aka je minti 6, idan ba idan minti ko an samu za a sa point, ko da an samu point, an samu minti uku uku so shida, idan aka samu point wasa zai iya karewa a turmi shida, a turmi shida. Kasa kuma ana zai ga an bashi point cewa ya tsaya ya ce zai jira, sai dai za ta faɗi, za ta faɗi. Amma dai ai waƙa baki mai tafi daɗi. Ga sanan sun mata da su a gefe da gefe.
Bara mu fara da Alasan. Kusan za mu iya cewa shi wannan shine karansa na farko na kaiwa wannan mataki. Bara mu fara da Alasan.
To ni abin da zan ce tukuna kafin ka fara ga Alasan, ga Alasan ga dogon dogo, abin da za su ɗauka mana alƙawari, mun riga mun yi alƙawari da su, za su sa mana hannu, za su kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duka cikinsu wanda kaddara ta faɗa masa ya rungumi ɗan uwansa, ya mai da abun wasa ne ba faɗa ba ne ba. Sannan idan coach ta yi gardama aka samu gardama, to ba faɗa ake ba. Coach zai tseda ya ce to yana so a je bidiyo, a je a duba a gani. Idan aka je aka duba aka gani kuma cewa idan gaskiya ne rafalin nasu ya duba bidiyo a gani, idan gaskiya ne za a ba da wannan kisa. Ba za a yi irin wannan kawai daga zuwa irin ka zo ka daga hannu ba, ba za a yi wannan ba, sai sun yi shawara. Idan kuma kai kanka san kawo da ma za ka ce ai na san na faɗi, wannan wasa ne ba faɗa ba ne. Don ka samu nasara gobe, gobe kuma za ka samu kuma rashin nasara. Da haka kuma duka cikin su ba wanda ba zai iya buge wani ba, kowanne kaddara ta zo masa. Dan gwamnan da aka yi, an yi don tsakanin dogon dogo da shi da Alasan ya kai so biyar ko so shida, an samu yanzu suna da tsakanin 3-1. To kaga kuma shi Alasan a wannan shekara ana ganin kamar ya zo da ƙarfi, shi kuma dogon dogo ya ce ƙarya ne, wannan ƙarfin ya riga sanin sarrafa shi. To kaga abubuwa ne daban-daban. Shi kuma Alasan ya ce ƙarya ne ga shekarar bana, to jama'a za su yi murna. To kuma dogon dogo ya ce bana sarauta ta koma gidanta. To kaga abu ne wanda za su ba da haɗin kai a yi zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Su rungumi juna, su ci riba amfanin abin zuwa gaba.
To, bara mu karɓa mu ji daga Alasan. Alasan, kusan wannan lokaci shine karanka na farko na kaiwa wannan mataki wanda za a ce an zo wasa na ƙarshe. Ka ji kuma yanda wasan zai kasance. Kai wanne me za ka gaya wa 'yan kallo, musamman wanda suke jiran wannan wasa, suke so su ji daga bakinka yanzu?
To, assalamu alaikum.
Ka je da abin magana kusa bakin.
Masoyan mu na faɗin Najeriya, na gida da waje, wanda ake fatan ina wanda suke mana fatan alkhairi da wannan wasa, Allah ya sa a tashi lafiya, kuma muna musu fatan alkhairi. To ala a gurguje dai, kamar yadda ka faɗa, ni ba abin da zan ce, dokokin da aka yi aka tsara mana dokokin makashi, kuma Allah ya so ya yarda za mu kiyaye kowace doka da aka ci sharaɗa, Allah ya so ya yarda. Sannan kuma masu mana fatan alkhairi, a yi wasa lafiya, a tashi lafiya, muna godiya sosai. Sannan kuma supporters ɗinmu na Jamus wanda aka ci ake ci gaba da addu'a, muna godiya sosai. Saboda haka a ci gaba da taya mu da addu'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ɗaura mu a kan shi, Allah ya ɗaura ni a kan shi, ko ba haka ba? Allah ya bani sa'a a kan shi, ko ba haka ba? Ina godiya sosai.
To, sai mu je kan Dogon Dogo.
Ɗan uwa ne. Ko ce ɗan uwa.
To, Dogon Dogo, gashi damun dai kai ka zo shekarar ta wuce, ka zo ka samu ɗan galadima, gashi kuma ka sake dawowa za a ƙara buga final nan da kai. Na yawanci na san ka san dokokin nan na wannan wasa. Zuwa yanzu me za ka gaya wa masu kallon mu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyan mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina ma kowa da kyakkyawan zato, ina ma kowa barka da yau. To, abinda zan ɗan takaita daga cikin wannan hiran da ake da mu, masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya masu taya mu da addu'a, Gurmaɗa, Kudu, Jamus, muna ma kowa fatan alkhairi.
Abun magana kusa da
Kuma addu'ar da kuke muna, muna son a ƙarasa ta yau, bakin yau zuwa gobe, insha Allahu za mu kawo muku result ɗin da kuke so in Allah ya yarda. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Allah ya sa a yi wasa lafiya, a tashi lafiya.
To Dogon Dogo, na ga tun da ka shigo cikin wannan filin, na ga wani ƙaho da kake nuna wa Alhassan. Kana ta shuna Alhassan. To wannan ƙahon daga ina ka samo shi ne?
Wani ƙahon sirri ne ke.
Wannan sirri ne. Sirri ne, daga gida na fito da abuna, wannan sirri na ne. Ba dole kowa sai ya sani. Wannan sirri na ne.
Sarki, kafin mu kulle, bara mu ɗan ji ta bakin alƙalan wasa ko ɗaya bayan ɗaya.
Eh to ai kafin mu je, ai wannan tambayar na ga ai tunda Alhassan ya zo sai haka yake ta shuna wannan ƙahon. To ni ban
Kiwon karnuka ne.
Ko ka wanne wani sa'a
Kiwon karnuka ne. To.
Bara mu je ga alƙalan wasa.
Ya riƙe haka kawai.
Rike shi kawai a hannu.
To shi ko mu kare da shi.
To, Eh, Aminu, kai alƙalin wasa ne, kuma na san ka saba tura irin wannan wasa na ƙarshe, wato final kenan.
Wannan ba tambayoyi za ku masa ba.
Na san kuna jin ƙorafi ƙorafi da ake muku, musamman a samu matsala a wasa. Wanne mataki kuka ɗauka a wannan babban wasa na ƙarshe wajen kaucewa irin wannan ƙorafe ƙorafe?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwa musulmi, masoya kallon damben Najeriya kuma damben jihar Kano na mazaje Kirabi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar yin wannan zama domin tattaunawa game da wasan da za a yi gobe tsakanin Dogon Dogo da Alasan Kwatanko. Alhamdulillahi, kafin in nisa can, ina so in yi wa kowa da kowa wani bayani. Shi dai dambe wasa ne wanda yana cikin wasanni na ƙasa Najeriya. To ganin haka shi sa muka zauna muka kafa wata ƙungiya ta alƙalan wasan dambe ta Najeriya gaba ɗaya, wacce nake jagorancinta a matsayin sakatare general. Mun zauna mun yi wa sauran alƙalan wasa bayani da na tsari da kuma dokoki da kuma ƙa'idoji wanda Muka zo muka samu a nan a gidan damben jihar Kano na mazaje Trado, ƙarƙashin jagorancin Mamman Bashir Ɗanliti, sarkin damben Najeriya. Alhamdulillahi rabbil alamina, a wannan ƙungiya tamu tana mai farin cikin sanar da al'umma cewa dukkan wanda aka zaɓa zai hure wannan wasa na ƙarshe na damben sarauta tsakanin Dogon Dogo da Alhassan Ogan Boye, insha Allah zai iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya yi abin da zai iya yi, ya bar wa Allah sauran. Zai ƙoƙari ya ga ya yi alƙalanci, ya yi jagoranci na gaskiya tsakani da Allah ba tare da cuta ko cutarwa ba.
Aminu, a baya saɓanin inda da ku za ka ga lafari shi kaɗai ne yake yin busa, wanda yanzu za mu ce kamar yadda za ka ga cewa lafari uku ne a cikin fili wanda suke gabatar da wannan busa. Idan ɗaya ya gani, ɗaya bai gani ba, biyu sun gani, wanda za ku haɗu ku yi shawara ku yanke abin da yake shine matsaya a ciki. Ya kake ganin wannan tsarin da ya fara tafiya ga karɓarsa da al'umma?
Alhamdulillahi rabbil alamin, Malam Musbahu, wannan tsari da aka ɗauko, a jama'a masu son kallon dambe, masu sha'awar kallon dambe, su kansu sun yarda da wannan tsari na alƙalanci na mutum uku ko mutum huɗu. Mutum ɗaya a tsakiya, mutum biyu suna da tuta, mutum ɗaya kuma yana riƙe da abu. Kaga za a iya samun mutum huɗu kenan ko kuma mutum uku. Duk wannan ya samu ne da hangen nesa da shi sarkin damben Najeriya, Malam Bashir Ɗanliti, shugaban kamfanin mazaje Trado, shugaban kamfanin mazaje Trado na jihar Kano, ya ba da shawarar da a yi, kuma aka yi, aka jarraba a wannan karo na farko. Kuma alhamdulillah, a al'umma da suke biye da mu suna kallon yadda muke gudanar da alƙalanci na wannan wasan dambe, sun aminta kuma sun gamsu da wannan alƙalanci da ake yi na mutum huɗu.
Aminu, akwai wasu abubuwa wanda da yawa ba mu sani ba ko yana muku daɗi ku lafarurruka ko baya muku daɗi. Idan an yi kisa, za ka ga jama'a sun shigo cikin fili da gudu, wanda suke shigowa, wanda ma misali a ce supporter, wasu ma 'yan damba ne wanda ba da su aka yi damba ba. Ya kuke ganin wannan shigowa, tana taimaka muku ne ko kuma ba kwa jin daɗin wannan abu?
Alhamdulillah, ya ji Musbahu, wannan shigowar da ake yi gaskiya ba ta taimaka mana. Dalili shine, idan ka lura da damben fashion da aka yi final tsakanin Shagon Audun Tunga da Autan Mamman. Alhamdulillah, ni na hura final ɗin. Bayan Autan Mamman ya buge Shagon Audun Tunga, abu na farko da ya kamata na fara yi shine shi Shagon Audun Tunga da yake ƙasa, in fara ɗago shi tukunna domin ya tsaya. Sannan in haɗa su su biyu, sai in ɗaga hannun Autan Mamman. So ɗan kallo sai suka shigo. Ka rasa ma ta inda suka shigo, da kuma wasu 'yan damben wanda ba huruminsu ba ne su ma. Sai aka shigo gaba ɗaya, wanda da shi ne ya kai ga ban samu damar ɗaga hannun Autan Mamman a daidai lokacin da ya kamata ba, har sai da aka samu tsakanin minti 2 zuwa minti 2 da rabi sannan na ɗaga hannun Autan Mamman. Kaga irin wannan shigowa da ake, a turanci muna kiransa encroachment. Baya ɗaya daga cikin abubuwan da muke buƙata, domin rashin ɗaga wannan hannun a daidai lokacin da ya dace, idan 'yan kallo suka shigo, zai iya ba mu matsala, kuma a nan ne ake iya samun ɓata gari. Wani zai zo ya yi wa shi wanda aka buge ɗin wani rashin mutuncin, ko kuma shi alƙalin wasa, wani ɗan kallon zai iya zuwa ya yi masa wani abu. Domin ni ta faru gare ni a Sokoto, irin wannan shigowar da ake.
Aka yi mami?
Eh, irin wannan shigowar da aka yi ɗan kallo bayan an yi kisa. Kafin na ɗaga hannun wanda, bayan ma na ɗaga hannun ne, ni na fita ma daga cikin ɗan kallon, kawai sai ji ne wani ya sheme ni da sanda. Kuma a cikin 'yan kallo.
To ya ka tsinci kanka a wannan halin?
Eh, lokacin da alhamdulillahi akwai abokin alƙalanci na, shi ma alƙalin wasa ne a nan Sokoto, ana kiransa Abubakar Only One. Dama muna tare da shi. Wallahi bayan ya sheme ni a cinya, ƙafata ta ɗauke. Na faɗi, shi ne ya kamo ni, ya tallafo ni, ya ratayo ni, ya fito da ni. To kaga irin wannan abun, kaga ta faru a kaina sau ɗaya. To ba zan so ta sake faruwa akan wani ba.
To mun gode, sai ka ba wa.
Wani kira za ka yi ko wani gargaɗi za ka yi wa Alasan da shi da Dogon Dogo a wannan wasa, tunda ka sha busa musu wasa?
Gaskiya ne. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ga Alasan Ogan Boye, ga Dogon Dogo, dukkansu professional ne.
Professional ne a cikin wannan wasa na dambe, domin ko da ba professional ba ne su, duk mutumin da ya zo damben sarauta ya kai wannan mataki na final, to dole ka kira shi professional. Dukkansu daga wasansu na farko har zuwa wasansu da za a yi gobe, ba cikinsu babu wanda ya taɓa samun yellow card. Kaga wannan shi ya tabbatar da cewa Alasan Ogan Ɓoye professional ne na wasan dambe, Dogon Dogo professional ne na wasan dambe. Sun san dokoki, sun san ka'idoji, kuma muna umartar su da Allah da Annabi da su tsaya su bi ka'idojin nan da dokokin nan domin a yi wasa lafiya a gama lafiya. Wanda Allah ya bashi nasara ya karɓa, wanda kuma ya samu rashin nasara shi ma ya karɓa, ba a san me gobe za ta kasance.
Bara Shagon Ahmad ya fiye mana.
Ko ɗaya baya cikin
To Shagon Amadi, kusan za mu iya cewa kai ne babban rafari na ƙasa a harkar wannan wasa ta gargajiya, harkar dambe. Ga final dai an zo, kuma ka ji abin da aka tattauna, kai alƙalin wasa ne. Wanne irin sharɗa ko kuma in ce wanne irin dokoki za mu iya cewa kun ɗauka wajen duk wanda ya yi laifi a take auren ku hukunta shi, wanda duniya su san cewa lallai alƙalan wasa ne ku na duniya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gaida jama'a gabas da yamma, kudu da arewa, ina gaida kowa. Ku kuma ana muku godiya, ku da masu tura wa'annan abin a duniya, wanda ke cikin ƙauye ma ya gani. Ci gaba ya samu. To abin da aka shirya dama tun farkon wasan, ai kaga komi aka fara da tsari aka fara yi. In kisa ya zo da gaddama, ba zuwa za ka yi ka ɗaga ko ka ba da kisa ba saboda son zuciyarka. Sai an tantance, ka kira ɗan uwanka, abokan aikinka. Sai a je bidiyo a duba ga abin nan ya yiwu ko bai yiwu ba. In bai yiwu ba, a zo a ci gaba. In ya yiwu, a ba da kisa. Shi ne gaskiyar magana. Wannan abu kwatantawa ne za a yi, wanda Allah ya ba ya riga ya ba shi. Kwatantawa ne kawai za a yi, amma wanda Allah ya ba ya riga ya ba shi.
Amma kuna samun fargaba a irin waɗannan manyan wasanni?
Ni fargaba kan wa'annan manyan 'yan damben, kowanne da shirin shi wai ko su za su iya firgita mu.
Wani irin fargaba kuke samu?
Fargabar da muke samu, ni to in aiki bai zo daidai ba shi ne ake samun fargaba, amma aiki in ya zo daidai aka buge ka ko aka suma da kai, ba wani gaddama a cikin shi, kaga mu ya zo wannan sauƙi. Amma kana a kai ruwa rana a ce sai an je an sha ruwa ma a dawo, wani lokaci fargaba kala kala ma zai iya wata.
Matsayinka na babban alƙali, wanne kira za ka yi musamman ga 'yan kallo wanda wasu ba ma sa fahimta abin da ake yi, kawai sai wani ka ga yana zagi ko yana ta baka masa daidai ba ko ka so wani ɓangare?
A watannin baya wani har ɗora hoto na ma ya dinga zagi saboda mai gidan dambe ya ce ya raba dambe. Ya ɗora hoto na, ban san wani ya buge wani. To shi dambe ba haka nan yake ba. Kai abin da ake hanga daga nesa daban, shi abin da ake gani a tsakiyar hili kuma daban. Shi dambe shi ke aihuwar kanshi da kanshi. In kisa ya zo za ga an yi shi, in bai zo ba an samu matsala za ga an yi shi. Mace mai ciki ne ba a san abin za ta haifa ba. To haka dambe yake. Fatan mu nasara, ubangijin Allah ya sa mu yi abin nan lahiya mu tashi lafiya, shi ne fatan.
Shagon Amadi, duba da kai za mu ce ka daɗe kana busa na wannan harkar lafari. Akwai wata waƙi'a wacce ta dinga ɗan faɗawa 'yan dambe a kwanaki, za ka ga wannan lafarin tsautsayi ya zo shi ma an bige shi, ƙarin ƙoƙarin ya za a yi ya ga ya inganta wasa. Ba mu sani ba, Shagon Amadi, wannan waƙiya ta taɓa faɗa ma kai?
To shi zamani, shi dambe kowa da irin kwarjinin shi, kowa da irin martabar shi.
Haka ne.
Akwai magana kuma a magana ake ta tsautsayi.
Ta tsautsayi, tsautsayi.
Wurin ƙoƙari na rafali.
Na lafari. A nan ake samun tsautsayi a sumar da lafari.
Shin wa iya akwai rashin iyawa ne ko ya kawo?
Eh, za ake sumar da mutum ko kuma tsautsayi ne?
Maganar rashin iyawa sai dai tsotsayi.
To, to Tsautsayin ya taba faɗa ma?
Maganar rashin iyawa. Eh to ni dai bai taɓa faɗa mai irin wannan.
Eh, sai abokananka.
Amma Noshi ɗan dambe ya nosan. Da su ma a tsaye duk an shayi mishi.
Ok, kai a tsaye kake suma.
Ko in taima in jinya, kai baka san ma ina jinya ba. An shayi mishi. Ai duk mai rabon dambe sai an noshe shi, ko wani ne.
Eh, duk da barasa.
Wani zai kihe, wani ba zai kihe ba. Haka man ce abokin aiki na wani lokaci can. Eh, an taɓa sumar da shi.
Haka ne.
Da Aminu ma.
Aminu ma.
Eh to, Aminu na san.
Ya suma a Sokoto shi ma. Badar ma ya suma.
Badar wannan na gani, Badaru na.
Badar ma ya suma.
Wannan abun bai taɓa.
To amma Shago Amadi, abin da za mu ce a nan akwai wani bambanci, maybe saboda kai ka riga ka saba da dukan hannun yan damban, shi yasa kai kake yin suman tsaye.
Yanzu haka hannuna nan karewa ne ko bai yi ba, yanzu haka hannuna nan
Kuma Shagon Amadi.
Eh?
ciwo ne. Kuma naushi ne wallahi.
Femi? Femi ma ya saba shi ma ɗaukar duka, kai ma maybe kai dai dakewa ka fi shi ne shi.
An gaji mutum na ɗaukar duka, ai ba a samu yadda ake so.
Shago Amadi, yanzu da wannan busar ta dambe na sarauta ko na gwamna da busar festival, wanne ne kuka fi samun fargaba?
Ito akwai ta festival. Ta festival ai ta yi kowace fargaba.
Me yasa?
Ta festival yawwa, ai ƙarƙashin gwamnati aiki, kuma kowane ɗan state ko ɗan gidan ku ne ya zo ɗan wasa, burin shi shi ya ga ya ci wasa. Ba ni zai samu a wurin ba.
Menene yake sa kuke samun fargaba?
Eh, fargaba wasu ai za su iya sanin ka, sun san ka, sai amfanin sanin ai ragowa. To wasu kuma ba su da ragowa, in dai bai ci wasa ba ko shi gaba ɗaya akan ka zai wuce.
To Shago Amadi,
Ko yan kallo su gaya mai cewa wani baya son ka, sai dai zuwan wasa.
To Shago Amadi, ni dai ina ganin kamar
A gidan dambe ni ba wanda ba ni so wannan, ina son wannan ko ba ni son wannan, ni ban ma san gabas ba, ban san yamma ba.
A gidan dambe.
A gidan dambe. Ko nawa ne kai ko ba nawa ba ne kai, ni ban sani ba. Buri abin da nake so ni in inganta aiki na, a ce aiki na na yi lafiya na tashi lafiya. Ban kallon wai wannan dan gidanmu ne ko kuma wancan dan gidan tsowa ne, ni ba na cikin irin wannan, na wuce wannan matsayin.
To Shago Amadi, ni ina ganin cewa ne ni ma daga ciki ina cikin alƙalai na National Sport Festival. Abin da yake kawo a festival yake fargaba, abu ne ba wai sai an buge ba, abu ne ake amfani da points, ake amfani da point, kuma kana daga point din ma wani laiman na gefe ko mai rubutawa yana ba da wani point da ba sai a ga laifinka. Ni ina ganin kamar shi ne yake kawo muku
Abin da ba abin da ma ke kawo mana fargaba, babban abin da ke kawo mana fargaba irin ba irin wannan. Kai kana nan kana daga point, dan wasa ya samu point, ka bashi point, amma can inda ake zaune, inda za a ba da kisan, to can ake zane zanen da za a yi.
Sarki, cikin minti
Ga mai point 10, ya za a ce mai point 8 ko mai point 7 ya ce mai point 10?
Alhaji, cikin minti
To sai wata festival ko muke samun wannan fargaba gaskiya.
Me za ka kulle mana da shi a wannan?
To na farko ne, ni abin da zan ce yanzu zan kulle da shi shine Eh.
Akwai wata magana ɗaya. Akwai wata magana ɗaya. Ciyaman, ba ku gaya ma mutane lokacin shiga gidan dambe da nawa ne kuɗin shiga gidan dambe?
To lokacin da za a yi fara damban nan, za a fara damban kafan tun ƙarfe 3 kowa na gidan dambe. Daga ai sallar la'asar za a fara wasanni daban-daban, saboda muna sa ran wasannin da za a yi suna da yawa. Akwai judo, akwai abubuwa da yawa, akwai kuma yan damban da manyan yan damban da za su yi, akwai kokowa, akwai songom da za su yi, duka dai ga su manyan yan dambe suka za su ɗara dambe kafin a tafi wannan. Ni yanzu abin da zan ce, Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda, yanzu kai kana ganin wannan damban da za a yi a cikin wani a turmi nawa wannan damban kake ganin za ta kisa?
To ciyama, ai ka san an ce za ni ce ta tattalin mu kawai mun bar mu Allah, mu muna kiran ta ko saƙon, amma insha Allah, insha Allah mun sa da ko turmi ɗaya ba. Amma ka san menene, mun riga mun bar mu Allah, ka san shi muka roƙa, ko ba ka kukan ji mu ban yadda Allah ya da mu, alhamdulillah, wallahi alhamdulillah.
To Alasan, ko dai malaman ka ne sun gaya maka cewa a turmi na farko ne za ta faɗi? Na kana ta dariya kuma ka ɗauki confidence. Ka san kowane ɗan wasa yana faɗan cewa idan Allah ya da a lokaci na kaza zai samu kisa. To kai ga ka ce minti 1, ko malaman ka ne suka baka nasara?
Ni ba wanda ya bani, ba wani malamin da ya sai bani nasara, ba wanda ya bani nasara. Ni kawai dai ina kai kuka na wajen Ubangiji na, kuma su ma ɗin ko sun roƙa shi za su roƙa. Saboda haka su gaba da roƙon mu, ko Allah ya sa mu, amma a turmin ƙarshe ne, in ma an je turmi na tara za ta yi kisa dai, kawai nasara ke ko ba ka ba, Allah ya ɗaura na akan ta, amma ba ma fata ta kai ma da nisa, Allah ya so ya yarda.
Dogon Dogo, a cikin ga kai da Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda, ya ce a turmin farko zai sallame ka. To kai ya kake ganin wannan a cikin ka turmi nawa kake ganin za a ko ƙarya yake yi?
To ban cewa ƙarya yake, don kana yin taka Allah na nashi. Amma ni ma dai kamar yadda ya faɗi, insha Allah a turmin farko duk wanda zai faɗi, in Allah ya yarda tun nan za ka faɗi ba sai an ja lokaci.
Kuma ga Kawon kiwon karen da yake.
In Allah ya yarda.
Na ga Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda da kuma kana nuna mai ƙaho ya tsorata, yana cewa wai kahon kiwon kare ne. To ya lamarin yake?
To ko ma Na kiwon awakai ne. Wannan sirri na ne. Sirri na ne, ba dole sai na buɗa shi ba.
To yanzu Dogon Dogo, wani albishir zaka bawa mutanen karkarar ku, mutanen Birnin Kebbi da yankin ku baki ɗaya da mai garin ku da yake sauran yana sauraron cewa daga cewa dan masarautar nan an kai shi Birnin Kebbi?
To, abin da zan ce ma masoyanmu na faɗin duniya da masoyanmu na gida da na waje. Ma'ana ina magana kamar Birnin Kebbi gidana. Auren Gwandu yana bibiye da mu, yana kallon komai yake faruwa. Akwai na Ingila ɗakin gari, shi ma yana tare da mu. Akwai Baba Profesa Kawo, shi ma yana tare da mu. Ga babanmu Alhaji Yaya Kash Ankari. Ga babban mai gidana Alhaji Sani Jamu Sokoto. Ina alfahari da shi sosai. Ina fatan a ci gaba da taya mu da addu'a, Allah ya sa a yi wasan nan lafiya a tashi lafiya.
To Dogon Dogo, an ce baka fito daga gida ba sai ranar Alhamis. An ce wai an yi taro bayan gari. An taro an raka ana maka addu'a, shin da gaske ne ko ba gaske ne?
Eh, sosai bana, ai ba wanda zai fito gidansu ba mai addu'a ba, in dai an ɗan ƙwarai ne. In dai an mutum ɗan ƙwarai ne, dole in zaka fito gidanku dole dole ko da ko ba komai dole ka samu 'yan rakiya wayanda za su taya ka da addu'a, Allah ya sa yadda aka je lafiya a dawo lafiya. To kuma daga gida muka fito gaskiya sosai, kamar yadda kake cewa an raka na yi mu addu'a, an yi mu addu'a sosai.
To, Aliyu.
Iyaye sun yi, yannai sun yi, ƙannai sun yi, kowa ya yi addu'a ya ce Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya, Allah ya sa kuma a je cikin sa'a.
To Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Mutanen Plateau da mutanen Gawan Bature Da mutanen Kano.
Mutanen Kano. Ni ka san ni ka san ruwa uku ne. Ana ruwa biyu, ni ruwa uku ne. Ko in ce ruwa huɗu. Kaga Abuja, Plateau, Kano, ƙauyen Kano.
To Alhassan, tukunna wasu na tambaya ma tukunna. A wani gari aka haife ka?
Ni a Plateau aka haife ni, amma a nan na tashi a Kano.
Kano wani ɓangare?
To a Kuma Aliyu.
A Kurna.
To yanzu kai me zaka ce, wani albishir zaka yi musu? Su baban yara, su mai gidanka, su waye, su Alhaji Ali mai zinare da mai iyayen gidanka, me zaka musu albishir?
Yi mana.
Albishirin da zan musu, in Allah ya yarda, kawai su ɗau komai ba komai ba ne. Kamar inda na bar wa Allah komai, su dama na san sun riga sun daɗe da bari. Kawai su sa a ransu in Allah ya so ya yarda. Jaye baban yara. Dan ba dan mu ba, dan darajar wanda aka yi duniyar nan da shi, dan alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya so ya sa an yi an ƙare. Allah ya yarda muna da nasara. Jaye baban yara.
To ni a Alhassan na ga kaman baban yara da Alhaji Ali mai zinare da manyan jamawa za su taho Kano, suna ganin kamar ta nuna. Wanda sun gaya ma hanya gyara kake.
Ai ba kama suna. Kawai kurum kurum karatu kuma Allah ya kai mu rana, Allah ya ba mu sa'a da rabo mai albarka.
Sarki, duba da lokaci, yanzu za mu kulle wannan shiri a nan, sai mu ce masu kallon mu, waɗannan 'yan wasa dai fatan alkhairi muke da ko gare su, kuma Allah ya sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
To Aliyu.
Imam Bashar Liti da kuma sauran 'yan wasa da alƙalan wasa, muna godiya da lokacin da kuka ba mu.
Akwai sababbin 'yan jarida ba kai ba. Akwai sababbin 'yan jarida ba kai ba.
YouTube ɗina.